الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, وأنن littafan da aka sai sunan Darimi din, in aka duba kan abin nan farkon shafi din ya faɗi daidai Abdullahi ibn Abdurrahman ad-Darimi, amma aka je ciki da ya je zai kawo tarjama shi kawo Muhammad ibn Sa'id ad-Darimi, wanda yake ba wannan ba ne. Kuskure aka yi wajen kuskure aka yi wajen da zai kwafo dai ba ilimin hadisi yana da wahala. Imam al-Bukhari duk haddan shi da aka ce auhamul Bukhari, ba wanda zai ilimin hadisi ya samu wahami. Sunan naki ne sun fi a ƙirga, kuma suna da kamanceceniya da juna, kuma sai an fayyace kowa da kowa. In ka duba za ga wurin tarjaman ya kawo wani suna daban, farkon shafin kuma ya kawo suna daban. Littafi ne, babban littafi ne mai matuƙar daraja, kuma babban malami ne. Sai ana tafiya za ku ga abin da yake ciki. Har yanzu dai ba mu rabu da Imamu Malik ba fa. Karshen littafin Imamu Malik ya tarbiyyantar da mu akan waɗansu abubuwa guda nawa? Ba a to duk yawansu dai ai suna da adadi kenan ko? In sun kai miliyan ai suna da sunansu miliyan, suna da adadi ko? Bayan ya buɗe littafin shi aka yi komai da komai, tsahara, sarki da duk abubuwa na shari'ar musulunci. Ƙarshen littafin sai ya kama mu ya ɗora kan waɗansu abubuwa guda huɗu ko uku ko huɗu ko biyar. Kun manta da su ko ba a mai da hankali a su ba, da za a rubuta ne a cikin aji takardun a aji. An fahimta? A ƙarshen littafinsa sai ce muna an karbo daga Annabi Isa ya ce me? Eh? A Annabi Isa ya ce ka daina kallon laifuffukan mutane kamar kai Ubangiji ne baka laifi. Ba babban tarbiyya ba ne ba? Ba tarbiyya ba ce ba? Babban tarbiyya kenan na tawadu'anci da kankan da kai. To kuma manzo Allah ce man tawadu'a lillahi rafa'ahu Allah. An fahimta? Wannan matsala ta ɗaya kenan, ka rubuta cikin abin nan ɗinka takarda da aka ce ka ta zuwa da shi. Matsala ta biyu yake nuna mana kowane ne malaminka, kowane ne shehunka, kowane ne waliyinka, duk inda ya kai da daraja. Sayyidina Umar in ya shiga hanya sai shaidan ya kauce, ya ce ya Umar Ibn al-Khattab, sai ce me? Khalifatul mu'min, amir al-mu'minina. Ba ka yi fada ba? To ashe ba da Umar Ibn al-Khattab ake magana ba. Da Umar Ibn al-Khattab ai ba wani abu ne ba. Akwai Fatima bint al-Khattab ba? Ba ita ce sanadiyar ma ya musulunta ba, mace ce ai. Amma ya ce amirul mu'minina, yanzu da wata da daraja matsayin shi ake, kujerar da yake kai ake magana, amirul mu'minina. Da Umar Ibn al-Khattab da Umar amirul mu'minina, wa ya fi daraja? Amirul mu'minina. Ya ce la tattaqiyanna Allah aw la yu'adhibannaka, ko ka ji tsoron Allah ko kuwa Allah zai ma azaba. Sayyidina Abubakar kuma ya kama harshen shi ce wannan shi ne yake son ya halaka ni, wannan shi yake son ya halaka ni. To don Allah, Sayyidina Umar wane ne malaminsa? Wane ne shehunsa? Wane ne waliyinsa? Wane ne annabinsa? Wane ne manzansa? Wane ne duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Amma ya ce wallahi Umar amirul mu'minina, ko dai ka ji tsoron Allah ko Allah ya ma azaba. Ashe dangantakarka da kowa sai ka ji tsoron Allah. In ba tsoron Allah ka ji ba, babu wata dangantakar da za ta kare ka daga azaban Allah. An fahimci wannan? Sa'an nan kuma na Aisha ta bayan sallar isha mutane suna ta surutai, sai ce ba za ku hutashe mala'i masu rubutu ba? To me take nufi? Tana nufin bayan sallar isha kar ai komai kenan? Ko abin da take nufi kenan? A'a, me take nufi? Abin da za a fada in zikirin Allah za a yi har gari waye, za ta ce a daina? Ta ce ba za ku hutashe su ba masu rubutu ba? Ma'ana abubuwan da ake yi ba su da kyau. Amma in abubuwa masu kyau za a yi, ambaton Allah za a yi har gari waye, za ta ce a daina? Ba za ta ce a daina ba.
To waɗannan abubuwa da aka kawo su ne suke tarbiyyantar da mutane kasancewa aiki ake buƙata ma wajen kowa, kuma duk wanda ya taho da aiki shi kenan, shi ya isa, shi ne. An fahimta? Da Imamu Malik manya-manyan tarbiyya ya kawo mana ƙarshen littafi ɗin nan. Bayan ya gama duka ya zo ya ce ga sunan nakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce babu mai asma'un nabi sallallahu alaihi wasallam, ba haka ba ne ba? Kar ka manta, ya ce ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana kaza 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 kaza. Duk wani suna da zaka ai in ba Muhammad ibn Abdullahi ba ne, to kai taka tsantsan da shi, kowane ne. Yasa ya kama waɗannan sunan da kin kar ka manta da su. An fahimta? To shi yasa sai mu yi ta tarbiyyantar da kawunan mu tun daga ran da muka ji waɗannan lissafi za ka yi ta yi inda duk muka kai kafin ka tarbiyyantar da kanka ba ƙaramin aiki ba ne, yana da wahala, ba za ka iya daina komai gaba ɗaya ba. Amma yau zuwa sati mai da mai kai ƙoƙari ka iya ka daina ko mai ka ƙoƙari ka saka cikin ayyukanka, to da haka a haka a haka shi ne sai ka zo ka same ka shi kenan, sai ka ganka Allah ya ɗaukaka darajarka, kai baka sani ba ba. Amma za a karanta ne a je a rufe a je a wuce, shi kenan muna nan yadda muke, sai dai kullum mu ita komawa baya. Duk wahalan da Imam Malik ya yi muna bai amfani ba, duk abin da sahabai suka tattaro muna don mu gani mu shiru bai amfani ba, duk abin da manzon Allah ya kawo muna don ya shiryar da mu duk bai amfani ba. To me amfanin karatu kuma kenan? An fahimta? Hadisi na nawa kenan? Na takwas ko na tara? Na takwas ba karanta ba. قال أخبرنا زيد بن عوف An karanta na takwas ko ce ba a karanta ba? An karanta ko ba karanta ba? Na takwas. An karanta na takwas. Eh? Iri ɗaya ne da na bakwai? Babu laifi. Me ya zafi? A tafi a hankali, ba gaggawa ake ba ko? Alhamdulillah, yanzu alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. قال أخبرنا زيد بن عوف قال حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك ابن عمير عن ذكوان أبي صالح عن كعب في السطر الأول. أشيطرة تفرقو أكفدي كذا، شيطرة تبيكم أكفدي كذا. محمد رسول الله، ya ce haka suka samu cikin Attaura, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Abdi bawana, al-mukhtar zababbi, sunan da manzon Allah ya fi, siffan da manzon Allah ya fi so kenan. Subhanallazi asra bi abdihi, wai danganta shi da Allah ya zuwa gare shi abdihi, ya ce wannan ya fi mishi sharaf ɗaukaka da komai. Abdi bawana, wannan idafa ɗin akwai tashrifi a ciki ko? Al-mukhtar zababbe, la fadda, al-fadh shine wanda yake da zafin hali, mai mugun hali, mai wahalar sha'ani. Wala ghaliz, al-fadh wal ghaliz. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم، أليس كذلك؟ ولا صخاب بالأسواق, ba mai ɗaga murya ba ne, hayaniya ba ce a cikin, ba mai hayaniya ba ne a cikin kasuwa, a ɗaga murya ana ta surutai a manta da komai. Wala yajzi bis sayyi'ati as-sayyi'a, baya sakayya da mugunta, in an yi mishi muguntan ma sai shi ya saka da alkhairi. Walakin ya'fu, sai dai yana afwa, wa yaghfiru, ya kuma yafi. Me bambanci tsakanin afwa da yafewa? Ya'fu yana afuwa, abin da aka neme game khudhul afwa wa amru bil urfi wa arid anil jahilina, alaysa kadhalik? Eh, ya'fu yana afuwa. Eh eh, kana shigowa gida kici sai ka samu yaro ya zo yana satan abinci, zai ɗauki wannan, zai ɗauki wannan. Kai menene? Sai ce ba ni da abinci ne. Sai ka ce mishi me? To ka yi mishi me kenan? Afuwa kenan. Zai fita sai ka ce Yunwa ce ta dami wannan, taho ɗauki abinci ka je ka ci. Yayi mai kenan? Zai tafi da abincin, ka ce zo ga ₦5,000, je kai sana'a. Ka yi afuwa, mana afuwa ka yafe, magfira ka share wannan, ka yafe masa amma abin yana nan. Magfira ka share wannan abin, babu shi, ba alaman shi. Mauliduhu bi Makka, za a haife shi a Makka. Wa hijratuhu bi Tayyiba, wata riwaya bi Taba, Tayyiba Madina kenan, almadinatul munawwara. Wa mulkuhu bi Sham, shekara ta farko kenan. Wa fi satr thani, shekara ta biyu kuma, Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah mubtada da labari kenan. Muhammadun mubtada marfu'un bil ibtida'i wa alamatu fi dammatun zahiratun fi akhirih, rasulu khabarul mubtada kenan, huwa marfu'un bil wa alamatu fi dammatun zahiratun fi akhirih wa huwa mudaf, rasulullahi lafzu jalala mudafun ila rasuli. Mafhum? Ummatuhu al umma alhammaduna, ummatuhu alhammaduna. Ina mana alhammaduna? Masu yawar gode ma Allah, yabon Allah, gode ma Allah. To sai ka duba ka gani haka kake. Yahmaduna Allah fi sarra'i wad dharra'i, suna yahmaduna Allah, suna gode ma Allah fi sarra'i, a cikin me? Eh? Eh? A cikin me? Fi sarra'i wad dharra'i, cikin farin ciki da bakin ciki, da mai daɗi da mara daɗi duk. Ba haka ba ne ba? In mai daɗi ya zo, alhamdulillah allazi bi ni'mati tatimmu salihat. Mara daɗi ne, alhamdulillah ala kulli halin. Ba haka ba ne ba? Ba fassaran kenan ba? Yahmaduna Allah fi kulli manzilati, suna gode ma Allah a duk inda suka sauka ko inda suke, kowane hali suke ciki. Wa yukabbiruna ala kulli sharafin, suna kuma kabbara akan duk wani inda, mana tsauni sama, in sun yi sama. In ka hau motar ka kana tafiya, da ka ji ka cikin kwari suka ce subhanallah. Kana tafiya ka ji ka ka hau tudu sai ka ce Allahu akbar. Ina mana in ka hau tudu ka ce Allahu akbar? Eh? Eh? Tudu na sama. Allahu akbar, mana duk abin da ya baka tsoro ko ya ma kwarjini sai ka ce Allahu akbar. Mana duk wani mai girma, duk wani babba, duk kowane ne, Allahu akbar minhu. Abinda Allah madaukakin sarki ya ɗauka kenan, yana tursasa an ci duk wani jabberi, kowane ne kai, shugaban ina ne, me kake mulki, menene da kai, taro aka yi, ana mitin ne, ana menene, da lokaci ya kai sai ga talaka watakila ba shi da rigan kirki sai tashi ya hau Allahu akbar, Allahu akbar. Wai mai kenan? Ku rabu da wayannan abubuwa duk. Allahu akbar, duk abin da kuke yi ɗin nan Allah ya fi shi. Amsa kiran Allah shine ya fi tawa. Allahu akbar in tawaye kenan kai ma duk wani akbaru. Ina mana duk wani akbaru, shugaba ne, menene da menene, ko wane ne, suka ce Allahu akbar shine ai kiran sallah kenan. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Wannan ya fi duk taron da kuke yi, don an ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Alaysa kadhalik? Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Waɗannan abubuwan da kuke duk akwai Muhammadu rasulullah, shine ya ce ku yi, shi ya koya muku, shi kuke koya da shi. Kada ku ɓata ma kanku lokaci. Hayya ala sala, duk waɗannan abubuwa ku rabu da su. Hayya ala sala, ku zo ga abin da yafi. Hayya ala sala, ku zo ga abin da yafi, ku zo ku yi sallah. Hayya ala falah, ku zo wajen tsira. Tawaye kenan da babu wani tawaye sama da shi fa. Sannan ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ya fara da girmama Allah, ya cika da girmama Allah. Shi yasa duk sa'an da kaji mai kiran sallah ce Allahu akbar, ma'ana duk wani tsaguti, duk wani mai ji da kanshi, Duk wani akbaru, Allahu akbaru minhu. An fahimta? Wa yukabbiruna ala kulli sharafin. Ru'atu shams, masu kula ne da rana. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli, alaysa kadhalik? Da rana ta fito to an san lokacin walha kai, da rana ta kai tsakiya an san azhar, da rana ta yi kaza la'asar, da rana ta faɗi an san magaruba kuma ya shigo, ta shigo kenan. Ma'ana suna kula da rana, da rana suke duba, suna sanin sallar azhar, sallar la'asar, sallar magaruba ta yi, da rana kenan. Ru'atu shams suna kula da rana. Yusalluna salata idza jaa waqtuha, suna yin sallah in lokacin sallan ya zo. Walau kanu ala ra'si kunasatin, ko da suna kan juji ne, ko da suna korin juji ne, ko ina suke, in sallah ya kai, in lokacin sallah ya kai sai su tashi su yi. Amma duk wani mai wani addini, Kirista shi sun tafi har can coci Sabon Gari su, amma musulmi duk inda sallah ta kama shikenan. Muna tafiya ko mun fita muna tafiya a farfajiya ko menene, da mai lokaci ya kai shi a yi kiran sallah, shi a sai da sau, shi a yi sallah wajen yayi, ba lalle sai mun koma can cikin masallaci ba. Ba haka ba ne ba? To amma fa duk wani addini sai an koma can an je coci, sai an je cikin cocin a za a yi sallan yayi. An fahimta? Wa ju'ilat li al-ardu kulluha masjidan wa tahura. Fa ayyu imri'in min ummati adrakatuhu as-salah falyusalli. Ko tasha kuke, kafin mota ta tashi lokaci ya kai, shikenan sai a zo sai a yi alwala a tada ikama, sai a yi sallah, sallah ta yi. Ko ba za ta yi ba sai an je masallacin juma'an birni. Wa ya'taziruna ala awsa, kinaya anil jidd wal ijtihad, suna daura kwarjalle akan ku a tsakiyarsu. Dan aka ji an ce mutum ya daura kwarjalle to himma kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce in goma na ƙarshe zai menene, shadda mizarahu wa ahya laylahu wa aikaza ahlahu. Ma'ana kaga mutum ya daure yayi damara, to akwai aiki gaban shi kenan da zai yi, ba sa wasa da sallah. Wa yuwaddi'una atrafahum, suna alwala kuma da gabobinsu. Wa aswatuhum bil laili, muryarsu, aswat jam'u saut ko muryoyinsu a cikin dare, fi jawi sama'i ka aswatin nahali. In ka je matattaran zuma, kuɗin zuma, yaya za ka same su? Za ka ji shiru? Wannan abubuwan da ke wai haka musulmi suke, inda suke cikin dare kana jin su, wannan gidan yana karatun Alkur'ani, wannan ya faru suratul Bakara, wannan ya kai birabbin nasi, wannan na tsakiya, wannan haka ake ta har gari ya waye. To sifan su kenan, sifan sahabban manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallama, al'ummar manzon Allah kai, ba sahabbai ba, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sahabbai su ne kan gaba. قال أخبرنا مجاهد بن موسى قال حدثنا معن هو ابن عيسى قال حدثنا معاوية بن صالح عن أبي فروة عن ابن عباس أنه سأل كعب الأحبار كيف تجد نعت رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة؟ أبلا دان عباس كنا حبر الأمة. Yaya kaske yaya kaga sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin at-Taura? Faqala Ka'ab, sai Ka'ab al-Ahbar ya ce, najiduhu Muhammad ibn Abdullah yuladu bi Makkata wa yuhajiru ila Taba, shine wancan riwayan Taiba, wa yakunu mulkuhu bi Sham wa laysa bi fahashi, ba mai alfasha ba ne, komai manzo Allah zai fada ya san abin da yake fada. Wala bi sakhabin, ba mai daga murya ba ne a cikin kasuwa, mai hayaniya, mai surutu ba, fil aswaq. Wala yukafi'u bis sayyi'ati sayyi'a, baya sakayya da mugunta in an yi mishi mugunta din. Walakin ya'fu wa yaghfiru. Ummatuhu alhammaduna ko yahmaduna Allah fi kulli sarra'in. Nan ya sai takaita ce sarra'in, bai kawo zarra'in ba.
Wa yukabbiruna Allah ala kulli najdin, najdin tudu kenan, tsauni kenan. Wa yuwaddi'una atrafahum wa ya'taziruna fi awsatihim, yasuffuna fi salawatihim kama yasuffuna fi qitalihim. Suna daidaita sahu in za su yi sallah kamar yadda suke daidaita sahu in za a je yaki, in za a yi yaki. Fi qitalihim, dawihim fi masajidihim kadawiyin nahal, muryar su, karan da suke, muryar da suke kamar yadda kasan zuma an sun hadu suna ta yi. Yusma'u munadihim fi jawi sama'i, ana jin mai kiransu a sama, ana kirje yana yi. Kai ka hau kan hasumiya ne ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, abin da kake ƙoƙari mutanen unguwar kusa da masallacin su ji, Allah shi ya san inda muryar take kaiwa. Saboda ta waye kai ma duniya baki ɗaya, ka jinjina ma Allah madawakin sarki, to Allah shi ya san inda muryar ke kaiwa. قال أخبرنا حيوة بن شريح قال حدثنا بقية بن الوليد الميتمي قال حدثنا بحير بن سعد عن خالد بن معدان عن جبير بن نفير الحضرمي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يجي منذ الله صلى الله عليه وسلم يجي: لقد جاءكم رسول إليكم. لقد جاءكم، اللام وقد tabbas kenan, babu shakka kenan ko. Rasulun ilaikum laysa biwahinin aw biwahinin aw biwahan biwahin, eh, an ce wahin, wahin, wahan, ba mai rauni ba ne, wala kasalin, ba makiyaci ba ne. Liyahtina quluban gulfa, ya zo ne dan zukatan da ke da rufi ba sa jin, bal qulub, suna cewa bal qulubuna gulfun, zai zo ya yanyanki, ya cire abin da zai hana su ji din. Wa yaftahu a'yunan umya, ya buɗe idanu wanda suke ba sa gani. Wa yusmi'u adhanan summa, haka kunnayen da suka kuramce ba sa ji duk ya jiyar da su. Wa yuqimu alsinatan, ya mikar da harasa, ya harshe da suke karkatattu, ma'ana duk harshen da yake ba addinin musulunci yake ba karkatacce ne kenan. Hatta yuqala, in harshen ya miki sai su ce la ilaha illallah wahdahu. Ka gani ko? La ilaha illallah wahdahu, wannan kalmar kadai ita ce mana, ita ce wanda ke harshen sa ya mike kenan ko? Amma in ba haka ba duk abin da za ka yi kana bata lokacin ka ne. قال أخبرنا محمد بن يزيد الحزامي قال حدثنا إسحاق بن سليمان عن عمرو بن أبي قيس عن عطاء عن عامر قال: كان رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم له إليه حاجة. Wani mutum cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da buƙata wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Famasha ma'ahu hatta dakhala, sai ya tafi da manzon Allah, ana tafiya, ana tafiya, har sai da manzon Allah ya shiga gida, ya saka kafarsa mai albarka ɗaya a cikin gida, kafa ɗaya kuma na waje. Qala fa ihda rijlaihi fil baiti wal ukhra kharija. An fahimta? Ka annahu yunaji, ya tsaya kaman yana ganawa da wani, ko yana ganawa da wani abu. Faltafata fa qala, sai manzo Allah wai sai ce: atadri man kuntu ukallim? Ka san da wa nake magana dazu? Inna hadha, tabbas wannan malakun, wani mala'ika ne mai girma mai daraja, li'annahu ata munakkiran malakun, lam arahu qat qabla yawmi hadha, ban taba ganin shi ba sai yau, ban taba ganin sa ba sai yau. Ista'azana rabbahu ay yusallima alayya, ya nemi izini wajen ubangijin shi don ya zo ya gaishe ni. Qala, sai ce da ya zo sai ce mishi: inna atainaka aw anzalna alqur'ana faslan, mun saukar da alqur'ani aka rarrabe shi, was-sakinatu sabran Wal furqana waslan wa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum. To, a cikin wannan hadisin wani babi muke? Babin bayanin me? Eh? A duba babin menene? Sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Eh? To duk sifofin da aka kawo, sai aka kawo wani abin da yake kusan ya fi sauran duk daraja. Wannan wani mala'ika ne ban taba ganin shi ba sai yau, ya nemi izini ya zo ya gaishe ni. Wannan me yake nunawa? Wannan zaka ce babu bayani fadlin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ba fadla ba ce ba? Wai in baka yi ba kayi abin kunya. In baka yi ba kayi abin kunya. Ga mala'ika ma so yake ya zo shi ya gaishe shi ya samu ɗaukaka. Ban taba ganin shi ba, saboda mala'iku ai matakai ne. Akwai almala'iku aluna, astakbarta am kunta min al'alin. Girman kai ne ko kana cikin mala'iku da suke waɗanda su umarnin da aka bayar a yi ma Adam sujada bai shafe su ba. Akwai mala'ikun daban da Allah ba san komai ba, ba ruwansu da komai, ba ruwansu da me kuke ciki, me ake ciki, duna Allah kaɗai shine inda aikinsu yake kenan. Banda Allah ba ruwansu da abin da ake ciki duniya baki ɗaya. Subuhun quddusun rabbul mala'ikatu at-tasbih. Aka ce sama ta bakwai akwai inda kullum mala'ika 70,000 zai zo ya tsawafi ya tafi. Sun tafi kenan sai ranar tashin alkiyama. Gobe wasu 70,000 za su zo, jibi wasu 70,000 za su zo, gata wasu 70,000 za su zo. Haka za a ta yi har a gama rayuwar ana da kasa a tashi alkiyama. Mala'iku nawa kenan? Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. To shi yasa in baka yi ba kai kaji kunya, kai kaji kunya kenan ko. Mala'ika yana neman ya zo ya ga da manzon Allah ya samu ɗaukaka. Kai ba za ka yi manzon Allah salati ba? Ba za ka yi ba manzon Allah biyayya ba? Ba za ka yi hakura, ba za ka hakura da komai ka ce sai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا مجاهد ابن موسى قال حدثنا ريحان هو ابن سعيد قال حدثنا عباد هو ابن منصور عن أيوب عن أبي قلابة عن عطية أنه سمع ربيعة الجرشي يقول: أتي نبي الله صلى الله عليه وسلم فقيل له أنزو من منزون الله سي أكتشي مشي توانين يزو ملائكو كينكو لتنم عينك إذن كيبتشي ولتسمع أذنك كننك كما يبود يناجي وليعقل قلبك زوج إذن كان بچي كننك ناجي زوجيرك نا هنكلت دي أبن دايكي فإنت. قال منذ الله شي فنامت عيني سيدنا يبچي وسمعت أذنايا كنا ينا guda biyu kuma suna jin duk abin da ake faɗa. Wa akala qalbi zuciyata kuma tana jin abin da ake faɗa. Don manzo Allah in yayi bacci da idanunsa zuciyarsa baya bacci yana ji. Qala sai ce faqila li sai aka ce min aka buga mini misali aka ce sayyidun bana daran shugaba ne mai girma ya gina wani irin gida mai girma. Sayyidun na kira kenan ko wani irin shugaba ne mai girma bana ya gina daran wani irin gida mai girma mai daraja mai ɗaukaka. Fasana ma'adubatan bayan ya gina gidan sai shirya liyafa da walima da abinci. Wa arsala da'iyan ya aika wanda zai je yayi kuwa ya kira mutane. Faman ajaba da'iya dakhala dara wanda ya amsa kiran mai kira din zai shiga gidan. Wa akala min al-ma'aduba ya ci abincin da wanda ya aika a kira shi ya kira ya aiko shi. Wa radiya anhu as-sayyid shugaban wanda ya shirya liyafan ya gina gidan ya aika in ka zo ka ci abincin ai zai ji daɗi ko sai ya gode maka. Wa man lam yujib ad-da'iya wanda kuma bai amsa kiran ba Lam yadkhul ad-dara, ba zai shiga gidan ba, wa lam yat'am min al-ma'duba, ba zai ci daga wannan abincin ba. Wa sakhita alaihi sayyidu, kuma wanda ya aika a kira shi din sai fushi da shi. Qala, ya ce fassara abin da ya faru kenan. Fallahu as-sayyid, shikenan. Wadai Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mai kira shi wanda aka aiko shi zo ya kira din shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wadar al-islam, wannan gidan shine musulunci, addinin musuluncin da ake wasa da shi din. Wal ma'aduba aljanna, liyafan kuma da waliman aljanna kenan. Sallallahu alaihi wasallama. An fahimci wannan ko? قال أخبرنا الحسن بن علي قال حدثنا أبو أسامة. Da ce kuna la'akari da sanadi nan za ku san darajar addarimi. Za ga wanda ya rawaito kanshi na Imam al-Bukhari shi ma yake rawaitowa, zai ga manya-manyan mutane ke rawaito hadisi a wajensu. قال حدثنا أبو أسامة عن جعفر بن ميمون التميمي عن ابن عثمان النهدي عن أبي عثمان النهدي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى البطحاء ومعه ابن مسعود. Manzo Allah ya fita kafin hijira kenan zuwa Batha, a wani wuri ne a cikin Makka kusa da wurin sa'ai. Fa aqadahu, suna tafiya sai manzo Allah ya ce kai Ibn Mas'ud ka zauna nan. Wa khatta alai khattan thumma qala, ya shata mishi layi haka, ya ja layi ya ce kada ka kuskura ka tsallake nan, kada ka kuskura ka tsallake nan, daga nan kar ka kara ko taku. ثم قال لا تبرحن فإنه سينتهي إليك رجال فلا تكلمهم. Akwai wasu mutane da za su zo wajen, kada ka ce musu komai, su ma ba abin da za su ce ma, kada ka tanka su, su ma ba za su tanka ka ba. Fa innahum lan yukallimuka. Fama za Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haythu arada, sai manzo Allah ya tafi inda yake so ya je. Ina manzo Allah ya je? Ya je ya gana da suwa? Eh ya jannu yayi musu me? Ya isa musu saƙon musulunci. Thumma ja'alu yantahuna ila al-khat la yujawizunahu, duk kowa ya zo inda manzo Allah ya shata layi ɗin nan baya wucewa sai koma. Thumma yasduruna ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama, sai su koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hatta idza kana min akhir al-layl, har sai da aka zo ƙarshen dare, ja'a ilayya fatawassada fakhidhi, manzon Allah ya zo ya gama aikin da zai yi, sai zo kishin gida akan cinyata. Wa kana idza nama nafakha fi an-nawmi nafkhan, ya ce manzon Allah yayi bacci yana bin shari. Fa baina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mutawassidun fakhidhi raqidun, manzon Allah na cikin wannan hali yana kwance. Iz atani rijalun ka annahumul jammal, sai ga wayansu mutane suka zo amalikawa, ga su manya da tsawo da jiki, kyawawan mutane. Alaihim thiyabun bidun, suna cikin tufa farare. Allahu alamu bima bihim min aljamal, ya ce Allah kadai san irin kyansu. Hatta qa'ada ta'ifatun minhum inda ra'si, da suka zo sai suka rabu gida biyu, wayan suka zauna wajen kaina, wayan su wajen kafafuna. Wa ta'ifatun minhum inda rijlayya, faqalu bainahum, sai suka zauna suna tattaunawa tsakaninsu. Ma ra'ayna 'abdan utiya misla ma utiya hadha an-nabi. Mala'iku kenan fa. Ma ra'ayna 'abdan, ba mu taba ganin wani bawa da aka yi masa baiwan da aka baiwa wannan annabi ba. Mala'iku sun tabbatar kenan ko? Sun tabbatar kenan ko? Inna ainihi latanamani, ya ce suka ce idanuwansa guda biyu suna bacci. Wa inna qalbahu kaza, da zuciyarsa kuma na farke baya bacci. Idribu lahu masalan, to ku kawo masa misali mana mu gani. Sayyidun bana qasran, shugaba ne ya gina wani bene babba. Thumma ja'ala ma'adubatan, sa'an nan ya shirya liyafa da abinci da menene. Fada an nasa ila ta'amihi wa sharabihi, ya kira mutane zuwa aliya abincin da ya shirya musu. Thumma irtafa'u, suna gama wannan sai suka tashi suka kama hanyarsu.
Wasai kaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda zalika, suna gamawa tafiya sai manzo Allah ya farka. Faqala li, sai manzo Allah ya fada ma Abdullahi dan Mas'ud kenan ko, atadri man haula, ka san wa'annan bakin da kai, ka san wa'annan mutanen? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai na ce Allah da manzansa shine su suka sani. Qala humul mala'ikatu, ya ce mala'iku ne. Qala wa hal tadri mal mathalu alladhi darabuhu, ko ka san misalin da suka yi, maganar da suka yi ɗin nan, ka san ma'anarta? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala, sai ce Ar-Rahmanu bana aljanna. Ar-Rahman, Allah madaukin sarki mai sifa ta rahma, shi ya gina aljanna. Fada'a ilaiha ibadahu. Allah shi ya gina aljanna, ya halicce ka, ya kira ka, ya ce ka zo ga aljanna, ka zo ka shiga. Ba wani abu za a yi ba, ka bi manzansa shine kawai ka gama. Ka bi manzansa shine kawai ka gama. Faman ajaba dakhala jannatahu, wanda ya amsa kiran zai shiga aljanna. Wa man lam yujibhu aqabahu wa azabahu, wanda bai amsa kiran ba zai masa azaba. Ana fahimtar wayannan hadisai ko? To sai ya ce babu kaifa kana awwalu sha'anin nabi sallallahu alaihi wasallama, yaya ne ma farkon al'amarin manzo Allah, yaya aka fara da ya aka fara? Ana ji? Imamu Darimi ya ba wasa ko? قال أخبرنا نعيم بن حماد قال حدثنا بقية عن بحير أو بحير عن خالد بن معدان قال حدثنا عبد الرحمن بن عمرو السلمي عن عتبة بن عبد عن ابن عبد السلمي أنه حدثهم وكان من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له رجل، ya ce wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa kana awwalu sha'anika ya rasulullah? Wanda manzon Allah wai zai ba kaifa kana awwalu sha'anika ya rasulullah? Qala, sai ya ce kanat hadinati min bani Sa'ad bin Bakr. Hadinati mai renona tana cikin kabilan Sa'ad bin Bakr, ita ce Halimatu ibnatu Abi Zu'aib bin Sa'adiyya, tana cikin kabilan Bani Sa'ad, suna ƙauye. Duk inda ka ji Halimatu Sa'adiyya, wannan ita ce asali. Abin da ya faru shine sun kasance kauye, sai a fita kauye haka inda ba haccakudu da mutane, an koyi munafurci da shirye da shiga zaka zaka za ba komai yana tafiya ne haka, sai yaro ya koyi fasaha, ba tsoro ba munafurci. To sai a kai yara suna shayar da su. Wayansu matan kuma Allah ya hore musu ruwan nono, suna iya shayarwa. Suna zuwa ne cin kasuwa, kamar yadda ka san kasuwar Ladi Makole, kasuwar ina ne, kasuwar ina ne, za su je cin kasuwa. To sai manzon Allah kuma sallallahu alaihi wa sallama, mahaifin shi ya rasu yana cikin ciki ko mahaifiyarsa kuma ta ya kai shekara 6 ko 7, ta ɗauke shi suka je Madina wajen ‘yan uwanta, kawunin manzon Allah kenan, saboda ita tana cikin Bani Zuhra, Halimatu ita tana cikin Aminatu bintu Wahab az-Zuhriya, bintu Wahab az-Zuhri. To sai aka zo aka ce ki yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maraya ne, ba shi da mahaifin shi ya rasu. Abinda ake ce ma maraya, wanda mahaifin shi ya rasu bai balaga ba, amma don mahaifiya ce ta rasu ba za a ce mishi maraya ba. In kuma ya girma ya balaga to ba za a ce mishi maraya ba. An fahimta? To sai aka tashi rana ɗaya aka ce to a je a neman ma Muhammadu bin Abdullahi, yatimu Abi Talib ake kiran shi, ba haka ba ne ba? Aka ce to a je a saman masa shi ma wacce za ta yi masa reno. Sai aka tashi aka kama hanya. Wa'annan mata ne na ƙauye sun taso za su zo kasuwa cin kasuwa, ba wanda ya san me zai faru, ba wanda ya san abin da Allah ya shirya. Da Halimatu Sadiya da kawayenta suna tafiya ma a bar hawarsu ta fi tasu ta ƙarfi, baya ake barinta, ana tafiya ana tafiya har aka zo kasuwa. To abin da ya samu kawo wannan kisan da'iman ana kawa saboda ana cire matsaloli a ciki. Da suka zo kasuwa ɗin, kowa tana da nononanta da za ta je ta shayar ta karɓi kuɗi, su ma sana'ar su kenan.
Ai wane uban shi, ai wane ne kaza kaza, ai wane kaza kaza, ai wane. Wannan ta ɗauki waccan, wancan ta ɗauki wannan, har aka ɗauka aka gama. To sannan wannan yatimu Abi Talib, wannan maraya ne. In kin ɗauki maraya, me zaki samu? Ba wanda ya ɗauke shi. Don ka san arziki hannun wa yake? Arziki hannun Allah yake. Wannan ta samu ɗan da za ta je ta shayar, uban shi ɗan siyasa ne ko ɗan kasuwa ne ko mai mulki ne, dukiyar ƙasa na hannunsu. Sai da aka zo ƙarshen cin kasuwa, ba wanda ya ɗauki maraya, ita kuma bata samu komai ba. In Allah ya tashi ma arziki, ba wanda ya isa ya hana fa. Komai kuma Allah yana shiryawa ya zamo sanadiyan arziki. Sai ta ce, to yanzu kowa ya samu ɗan da za shi ya shayar, ni na koma gida haka ba kowa, ai ya zama aibi, za a yi min dariya. To yaya za a yi? Bar na ɗauki marayan haka nan. Ba yadda ta iya, in ta koma ko wannan ta samu, wannan ta samu, kowa ya samu, ita ba ta samu ba, fito mai kenan? Shu'umanci kenan. To ga marayan nan, bara na ɗauke shi haka nan, ba yadda na iya. Sai ta ɗauke shi, ashe arziki kenan duniya da lahira. Ma'ana in Allah ya hana ka fa baya nuna cewa ya hana ka, zai iya baka kowane lokaci. Allah ya hana ta ta samu ‘ya'yan masu kuɗi, ba haka ba ne ba? Sai ta zo ta ɗauki albarka da tafi kowa. A da sun sani kuma aiwa wasu a ina mana da sun sani, ina mana da sun sani. Yanzu lu'ulu'i ya kai biliyan a shimfiɗa, a rufe shi da taroso da datti a sa bakin ƙofa, kowa mai zai bal tsallakewa bal za a yi. Amma ran da muka san me ke ciki fa, sai mai ƙarfi ke abin, ba haka ba ne ba? Sai ta ɗauke shi haka nan, kar ta koma ya zama mata aibi. To tana ɗaukan shi suka kama hanya, fif fif fif, tana gaba. Suka ce, a'a, Halimatu Sadiya, ba ke ce da za mu taho kasuwa kike baya baya ba, ya aka yi kuma yanzu kin samu ƙarfi? Ita ba ta san abin da ba wanda ya san abin da ya faru. Ta ɗauki arziki kenan duniya da lahira. Shine kissan Halimatu ibnatu Abi Zu'aib sa'adiyya daga Bani Sa'ad ibn Bakr. To shine kissan kenan, labarin kenan. Da kai shi gida, manzo Allah lokacin Muhammad ibn Abdullah yatim, yatim maraya, suna wasa da suna kai kawo da ɗanta ko ‘'ya'yanta, za a je kiwo, za a yi menene da menene, ba ta fifita su dai a kan shi. Ba ta san me yake faruwa ba, tana ganin abubuwa dai sun caccanza, ga dabbanta ta canza, ga komai ya canza, ga arziki ya abinci da komai ya zo gida. A'a, ya aka yi ne? Ba ta san me yake faruwa ba. To shine da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai yaya ma ne farkon al'amarin kai kasance? Sai ya ce, kala sai ce, kanat hadinati min bani Sa'ad bin Bakr, wacce ke renona daga kabilan Sa'ad bin Bakr ne. Fantalaqtu ana wa ibn laha fi buhmin lana wa lam na'khudh ma'ana zadan. Sai muka fita a cikin dabbobi za mu kiwo ni da ɗanta, ba mu ɗauki guzuri ba, mu ɗauki abinci ba. Sai da muka kai, fakultu, sai na ce, ya akhi, izhab fa'atina bi zadin min indi ummina. Kai ɗan uwana ko kanina, je ka wajen uwarmu, ka je ka wajen mamanmu, ka karbo, ka ɗauko mana guzuri, abinci da za mu ci. Fantalaka akhi, sai kama hanya ya tafi. Wa makastu inda al-buhm, she na saura wajen dabbobin ina kula da su, wannan kuma ya je ya ɗauko abinci. Fa aqbala ta'irani abyadani ka annahuma nasrani, shi tsuntsaye guda biyu farare suka zo, kamar nasrani, nasrani wayan tsuntsaye ne guda biyu farare da su ake gane alqibla in kana yamma kana kallon gabas. Fa qala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗaya ya fada ma ɗan, a huwa huwa, shine shine kuwa? Qala al-akhar, na'am, ya ce haka ne, shine. Fa aqbala yabtadirani, sai suka so suka kama ni. Fa akhadhani fa battahani lil qafa, suka kama ni suka shimfidar da ni ta gadon bayana, ina kallon sama kenan.
Fashaqqa batni, sai suka tsaga cikina, farkon operation kenan da aka yi, suka tsaga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma istakhraja qalbi, suka cire zuciyata. Fashaqqahu, suka tsaga. Fa akhraja minhu alaqatayn saudawayn, wata riwaya alaqatun sauda, sai suka cire alaka, gudan jini ne da yake tattaruwa da ya kasance daga mani ya zamo daga gudan jini zuwa gudan, daga jini zuwa gudan nama, shikenan har a halicci mutum. Sai suka cire wannan abin. Fa qala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗayan ya ce itini bima ithaljin fa ghasala bihi jawfi. Wata riwaya aka ce da muka karanta cikin Buhari cikin menene, kawo min ruwan Zamzam. Thumma qala itini bima'in bardin, je kawo min ruwa. Fa ghasala bihi qalbi, sai aka wanke zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma qala itini bis sikina, bayan an wanke da ruwan Zamzam sai ce kawo min wuka. Fa zarahu fi qalbi. Thumma qala ahaduma li sahibi hissahu. Bayan sun gama operation, an cire zuciyar, an tsaga, an cire rabon shaidan a ciki. Shaidan ba shi da rabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka gama zaka ce dinki, ko dinki na dinki da zare, ko dinkin aka hada ya hade ba ya dinku ba. Wa qala hissu, ka dinke shi. Fa hasahu wa khatama alaihi bi khatamin nubuwa. Yana gamawa sai ya buga tambarin annabci, ma'ana khatamin nubuwa kenan. Thumma qala ahaduhuma li sahibihi ij'alhu fi kiffatin. Bayan sun gama sai ka ce wannan ka ɗauke shi ka ɗora kan mai ma'auni, ɗauke shi ka ɗora kan ma'auni gefe ɗaya. Sa'annan ka kira mutum 10 cikin al'ummarsu ka ɗora su akan ma'auni. Aka ɗora shi, manzo Allah ya fi su nauyi. Kawo mutum 100, ya kawo mutum, manzo Allah ya fi su nauyi. Kawo mutum 1000, aka sai aka ce da za a kawo al'ummarsa duk a ɗora kan wannan abin, sai manzo Allah ya fi su nauyi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا أنا أنظر إلى الألف فوقي. Daga 10 zuwa 100 zuwa 1000, manzo Allah ce sai ga 1000 ɗin ina kallon su, ma'auni guda biyu ne ai. Abin da ke da kyau shine yafi nauyi, shi zai koma kasa, mara kyau shi zai sama. To ne sai manzo Allah ya kasa saboda ya fi su nauyi, su suka yi sama. Manzo Allah ce ina ganin mutum 1000 suna sama, har ina shakka ma kar su fado min a kaina. فوقي أشفق أن يخر علي بعضهم فقال لو أن أمته وزنت به لمال بهم. Aka ce da al'ummar baki ɗaya za a ɗora su akan kiffa, a ɗora manzon Allah akan kiffa, da manzon Allah ya fi su nauyi. Thumma talaka wa tarakani, sai suka kama hanya suka yi tafiyan suka banni. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa faraqtu farakan shadidan. Manzo Allah ce sai na firgita, na ji tsoro mai tsanani. Thumma talaqtu ila ummi, ya ce sai na je wajen mahaifiyata Halimatu ibnat Sa'adiyya, Halimatu Sa'adiyya kenan. Fa akhbartuha billazi laqitu, ya ce da naje wajenta sai na bata labari ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Fa ashfaqat an yakuna kad iltabasa bi, sai ta ji tsoro kar wani abu, kar mai yiwuwa wani abu ya same ni, sai ta abin da ta ji tsoro kenan. Amma sai ta ce mi faqalat u'izuka billah, ina nema ma tsari daga Allah ya kare ka. Lokacin fa duk ba musulunci bai shigo ba tukunna ba. To da ta ga haka, to yanzu dai wannan ɗan ya kamata mai da shi gida, ban san me zai zo ya faru ba, tun yana lafiya barin koma da shi. Ta ce a shirya mata, a kawo mata rakuminta, aka shirya. Farahalat ba'iran laha faja'alatni ala rahli wa rakabat khalfi hatta balagna ila ummi. Sai ta zauna baya, ta dora ni gaba, muka tafi har muka shiga Makka, muka kai wajen Aminatu bintu Wahab az-Zuhuriyya, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wancan mahaifiyarsa ce, babarsa ce ta reno, ta shayarwa. Faqalat, tana zuwa sai ta ce addaitu amanati wa zimmati, to na cika alkawarina, gashi nan ga ɗanki na tawo miki da shi. Wa haddathatha billazi laqiyat, sai ta ba sai Halimatu Sa'adiyya uwar shayarwa Ta ba Aminatu bintu Wahab az-Zuhuriyya, ta ba ta labarin abin da ya faru. Falam yar'uha zalika. Aminatu bintu Wahab duk abin da aka bata labari bai razanar da ita ba, bai tsoratar da ita ba, abin da ya girgiza ta. Wa qalat, sai ta ce, inni ra'aytu hina kharaja minni ta'ani nuran adaa'at minhu qusur ash-sham. Ce ai lokacin da na haife shi yana fitowa na ga haske ta haska ɓangaren Sham, tun daga Madina har kasan Sham. Shi yasa babu wani abin da zai firgita ni game da shi. Sallallahu alaihi wasallam. To yanda aka ji shayar da manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya tambaye shi ya farkon al'amarin ka yake ba, sai koro mishi duk abin da ya faru. Sai koro mishi duk abin da ya faru. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 6, sai ta ɗauke shi ta ce to mu je ƙasar Madina wajen ƴan uwanta Bani Zuhra, waɗanda suke kawunnin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Suka tafi, suka gana, suka gaggaisa, sai suka kama hanya za su dawo Makka. Bil abwa, aw inda ake ce mashi al abwa, shi ta kamu da rashin lafiya. Ga shi nan daga ita shi dan yaro ƙarami, kuma gashi kaman za ta mutu. Shi ta ce mishi mi nasiha da ta yi mishi, wa'azin da ta yi mishi, ta ce ya Muhammad kun rajulan. Shi kenan abin da ta ce, kai Muhammad ka zamo namiji. Da mace ne? Mace ce? Ba namiji ba ne ba? To ina mana ka zamo namiji? Eh? Ina mana kun rajulan? Jajircewa da fuskantar komai. Shi yasa duk abin da ya zo yana faruwa maka har aka zo kai manzanci, manzo Allah yana nan cikin nutsuwa. Yana cikin nutsuwa. Ya je Isra'i ma ya ga komai abin da bai taba gani ba, aka ce ma za ga labasar wa ma tsaga. Laqad ra'a min ayati rabbih kubra. Sallallahu alaihi wasallam tace ya Muhammad kun rajulan bi ma'ana al-kalima. Ba ka ba ne ba? Ina ma'ana kun rajulan bi ma'ana al-kalima? Amma don an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, kowa ya aure ya zama namiji kenan? Kowa ya aure mace ya zama namiji kenan, ko da ba iya kiwama din? Wannan kiwama din sai ka ba da hakkinta. Eh, kana iya ɗaukar nauyi, kana iya komai da komai, to shine ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Amma baka iya yin komai kuma ka ce kai ma namiji ne? Daga kaji kana da kaza kai ma namiji kenan? Sai ka yi kaman kana yi. Mazaku mana akwai sai an biya, akwai harajin da sai an biya. Eh, sosai gashi. Yace ya Muhammad kun rajulan, ɗan shekara 6 ko 7 ana mishi wannan wa'azi, me zai fahimta? Ka zama namiji. Yaro in yanzu ne, me yaro zai fahimta nan? Zamo namiji, to ka yi boko ka iya sata an ka ɗauki aikin gwamnati kenan, ka yi boko ka iya menene ka yi aikin gwamnati, ka yi kaza ka tara kuɗi, ka tara kaza, ka tara kaza, shi kenan. Nasihar da ta yi mishi kenan suka rabu ta bar duniya, aka binne ta bil abuwa a hanyar Makka. Shi yasa Allah ya halicce ka, ya san da kai fa. Baka tara kuɗin biliyan ɗin ba, Allah yana sane. Baka yi kaza ba din ba, Allah yana sane. Kada ka taba tsammanin Allah ya manta da kai. Wai duk halittar Allah baki ɗaya ca kuke yana manta. Haka aka tambayi Sayyidina Aliyu, don aka wayi gari ranar lahira, ya za a ce Allah zai yi ma duk halitta hisabi rana ɗaya lokaci ɗaya? Sayyidina Ali ya ce kamar yadda yake azurta su lokaci ɗaya, haka zai musu hisabi lokaci ɗaya. In an waye gari Allah sai ce mutanen Kano ko ku dakata, ba ruwan sha, ba abinci, shi an gama da Jigawa, shi an gama da Sokoto, shi an gama da kaza kaza. Ya ce halittarsa baki ɗaya yadda yake azurta su baki ɗaya lokaci ɗaya, haka zai musu hisabi lokaci ɗaya, ba abin da zai hana. Jalla wa ala kenan. To shi kenan sai manzo Allah ya dawo, ya dawo cikin Makka. Ai an gafar abin da ya fito, mahaifiyarsa ta rasu, ya dawo maraya, ya dawo Makka. To kyawawan ɗabi'un da manzon Allah yake tafiyar da su tun yana ƙarami, Suna cikin abubuwan da suka ba da daman aka iya Quraisha aka iya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, na Khadija a lokacin da ake wannan Alkur'ani bai sauko ba fa, addinin musuluncin bai zo ba, babu ta karanta Alkur'ani ne ta a lokacin an shiga ma'ana addini ya sauko, musulunci ya zo ne? A'a. To ya aka yi ta iya gano cewa wannan ba haka yake ba, kawai wannan yana da baiwa da Allah ya mishi? Saboda me? Mala'ika Jibril ne, mala'ika Jibril ne zai faɗa mata. Saboda me? Gaskiya da amana da yafiya da kau da kai da mutunci, duk waɗannan tabi'u da yin ai alkhairi da taimaka ma mutane, ba wai sai a jihun shi kadai ba. Shi yasa lokacin da ya je garu Hira, mala'ika ya zo ce mishi, yana zuwa sai ya dawo ya zo ya karɓi abinci ya ci ya koma. Sai rana sai zo mata yana cewa ina tsoron wannan abin da ya zo ya ce mishi iqra, ya ce ma ana bi qari'in, iqra, ya ce ma ana bi qari'in. Biyar ta yi ne? Iqra, ya ce ma ana bi qari'in, sai da girgiza shi su uku sai ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqa to alaysa kadhalik? Sai dawo yana cewa mana na Khadija, na jin kai na tsoro wannan abin da ya zo din min ɗin nan kada ya zama na shaidani ne ya zo ya rikita min lissafi. Da ƙarfin hali da komai ta ce kalla wallahi a'a la yukhzika Allahu abadan, kalla a'a ba haka ba ne, wallahi na rantsa da Allah la yukhzika Allahu abadan, Allah ba zai taba tabar da kai ba har abada. Mala'iku ne suka faɗa mata? Ta ga manzo Allah yana raka 1000 ne a cikin dare? Ta ga manzo Allah mai ta gani? Kyawawan ɗabi'unsa. Da shi ta gano cewa wannan bawan Allah ne, akwai abubuwa tare da shi. Abinda ta gani kenan ta ɗauke shi a je a yi mata kasuwanci, aka je aka dawo duk aka bata labari, sai sa sai ta riƙe shi haka. To amma akwai ɗan ɗan uwana ko ɗan baffana ko baffana Warakatu Ibnu Nawfal Ibnu Abdul Uzza ya karanta littafan farko. A je da shi, aka je da manzon Allah sallallahu, aka je da wa Muhammad ibn Abdullahi. Lokacin ana cewa Muhammadu ibn Abdullahi, ba haka ba ne ba? Mijin Khadija ko? Aka je ce Warakatu ibn Nawfal ibn Abdul Uzza ga isma min ibn akhika, ka shaurari abin da yake fada. Ce me kake ji ne, me ya faru ne? Yace kaza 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 kaza. Yace hadha an-namus allazi unzila ala Musa. Ina ma da zan zamo ina da kuruciya da jini a jika, iz yukhrijuka qaumuka, lokacin da mutanenka za su nemi fitar da kai Makka. To kuma ya kawo kuma matsala kenan. Sai manzo Allah ce awa mukhrijiyahum, wai fitar da ni ma za su yi? Yace i, babu wanda ya taba zuwa da irin abin da ka taho da shi illa uziya. To Imamu Darimi kenan. Da a ce kun san sanadi ana ta kana jin ya ce kaza kaza, sai ga wannan malamin Buhari ma na rawaitowa wajen shi. Wannan duk manyan malamai shi da Imam Bukhari fa ake aunawa. Su Musulmi suna bayan shi ne, da duk bayan shi suke suna rawaitowa. Eh? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.